Ashe Suleiman Gambo kun taɓa kashe mutane? Kun taɓa yin kisa? Ashe kun taɓa yin kisa kuma 'yan uwan ku ɗariƙu, ɗan ɗariƙu kuka kashe 'yan haƙiƙa saboda me? Saboda kada ku tona muku asiri? Ashe ɗan anti ma ƙila kun yi barazanar kashe shi ne, shi yasa ya ce ya fasa muƙabala, ya ce manyan shehunnai bayan rashin lafiya ya ce wa manyan manyan su ne suka hana shi muƙabala. Barazanar kisa ne kuma ya ji tsoron kashe waɗannan 'yan uwan shin da kuka yi. Ku tsaya ku saurari bidiyon nan har ƙarshe. An ce 'yan ta'adda ne, an ce a'a. Har ake comment da cewa a je a kashe wani malami kamar yadda aka kashe Malam Jafar da Albani. Ashe cewa 'yan ɗariƙu ne suka kashe malaman nan. Ana gani an ƙyale. Ana gani an ƙyale. Eh, ashe ku ne makasan, ku ne 'yan ta'addan. Ina gaya muku waɗannan mutanen 'yan ta'adda ne. 'Yan ta'adda ne, kuna cewa ƙarya ne. Bandit su ne, suna wazifa suna zikiri. Boko Haram su ne, duk inda ka gani su ne, 'yan ta'adda ne. Duk wanda kaga ya ƙure wa luwaɗi zaka gani a can yake, karuwa professional a can take, ɓarawo a can yake, komai na ƙurewan zunubi a can yake. Saboda Shehu ya ce man yahdurul wazifa kulli yawmun la yaktubu alaihi zambun. Irin waɗannan ne ba sa so su ɗan anti su karanta, shi yasa aka kashe wa ɗan anti mutane. Madadin a zuwa a tsayar da shi ya ba da hujja, in ya kasa ba da hujja a mushi hukuncin da ya dace. Bari dai kan cika ku da surutu mu je.
Mu ai mu ga sai di akwai lokacin da wani abu ya faru wanda ba ma maganan wai ba ma maganan abun nan, na jin ga kamar na jin ga 'yan na goma nan na gaya mata lokacin da yan hakika na suka su dan zo, mu muka ce ba wani maganan muƙabala ko a'a, duka kawai. Da muka je muka ringa duka, mutum nawa muka kashe a cikin su?
To.
Duka kawai, muka tara matasa muka ce mu je mu ba su kashi, ko muka je muka ba su kashin. Saboda me su yanzu misali
Ko wanda baya da awon musulunci kafiri ba a kashe shi kai tsaye sai in yayi wani abu ne ya cancanci hukuncin kisan. Su ɗan anti ko a mu da muke cewa su ɗin kaza, su ɗin kaza, arna arna kaza, a'a, ai sai an zauna an yi muƙabala da su sun kasa kare kansu tukunna hukuma ce za ta yanke hukuncin, hukuma ta musulunci a shari'ance ya cancanta me za a musu, kisa ne ko ɗauri. Amma ka je ka kashe su, kun kashe su, kai da bakinka kace ashe ku ɗan ta'adda ne, kun tabbata 'yan ta'adda, amma sai ku ce Ahlus sunna ne 'yan ta'adda. Wallahi ina rantsuwa da Allah, babu wani malami na Ahlus sunna da ya taɓa kira a je a yi ta'addanci ko a kashewa ne ko a kashewa ne. Ina rantsuwa da Allah babu. Sai dai in kaga ya tada wuya jijiyan wuya, wani ya zagi manzon Allah zai ce a to a nan kan babu maganar deadline na cewa abin da za a yi. Wallahi kowa duk kowa ya zagi manzon Allah hukunta a kashe shi ne. Shine magana na gaskiya. Tunda wannan ya gama komai a hukuncin musuluncin kisa ne. Amma waɗannan dole sai an zauna da su. Kun kashe. Ba wani malamin Ahlus sunna da yake wallahi yake tafiya ya je yayi wannan abin, wallahi tallahi sai dai in daga ɓangaren can. Yan ta'adda ne, ana gaya muku gashi magana tana ta fitowa, Allah na ta tona muku asiri, zai ci gaba da tona muku asiri kuma insha Allahu rabbi. Dan haka duk wani malami na Ahlus sunna da kuka ga an kashe, to yan ɗariƙu ne. Maganan gaskiya kenan ƙwarai, su ne. Kar ma ku rabo, ba wani wanda zai wannan sai su, tunda babu hujja matsiyata sai dai su kashe. Dan anti in an bar shi an yi muƙabala za a faɗa duk abin da waɗannan tsinannu shehunan suka faɗa, duk zai fito ƙiri-ƙiri a san gaskiya, duk za a bajabar ɗariƙar. Amma in suka kashe su ba ko suka musu barazanar kisa ba za su faɗa ba, sai dai a yi ta ihu a kawo a karanta su ce ba daidai ba ne. Ku kawo hujja ko ku zo ku karanta su ce a'a ba su da lokaci, su ba sufaye ba ne, ba su iya ba. Sai an je wajen shehi shi zai karanta. Wane ne shehin? Yana kabari don ubansa zai taso ya karatu? Tsinanne. Wallahi tallahi su ne suke kisa. Duk wani abu da ka gani, wallahi ko sara suka da ka gani a Kano, barayin waya waye, wallahi duk su ne. Ina gaya maka wannan magana. Ahlus sunna wanda ya san cewa man yaqtal mu'mina muta'ammidan, ya san cewa hadisi manzo Allah ce duk in ka kashe rai ɗaya ka kashe rai duka, in ka raye rai ɗaya ka raye rai duka, wallahi ba zai je wannan ba. Duk suna sana manyan suke bari suka bar suna wannan abu. Kun ji dai da bakin ku. Shi yasa aka yi comment, wani ya comment a wani bidiyo cewa a je a kashe wani malami kamar yadda aka kashe Sheikh Jafar da Albani. Ai ga bidiyon, ku duba comment din.
Mu ai mu ga sai di akwai lokacin da wani abu ya faru wanda ba ma maganan wai ba ma maganan abun nan, na jin ga kamar na jin ga 'yan na goma nan na gaya mata lokacin da yan hakika na suka su dan zo, mu muka ce ba wani maganan muƙabala ko a'a, duka kawai. Da muka je muka ringa duka, mutum nawa muka kashe a cikin su?
Duka kawai muka tara matasa, muka je mu je mu ba su kashi, ko muka je muka ba su kashin.
Kun ji ko? Suka je duka kawai, mutum nawa suka kashe? Inna lillahi. Gaskiya za ta bayyana, Allah zai ci gaba da tuna muku asiri insha Allah. Allahu akbar. Kaga ire-iren ku kenan. To bari ka ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan ire-iren waɗannan bayan Allah. Ka ce kaga dan iskan yaro, yunwa duk ta cinye shi, ta cinye ka, amma kai wai ka kurbi gubar zagin masu zikiri. An kurbi sunnan kalubalantar masu hauka dai. Ai ba zikiri bane. Da zikirin Allah nutsuwa ake samu, amma zikirin yan bugi bagiru yan biɗa haukacewa ake yi. To bari ka ji Abdullahi dan Mas'ud, daga ji ka san sahabin nan yafi uban ka, yafi uban Tijjani, yafi uwar uban Tijjani, yafi uban Inyasi. Sahabbai ya hau itace zai ciro musu asuwaki, sai suka suna ta dariya, sun ga kafan shi siriri, gashi kamar yunwa ta cinye. Sai annabi ya ce kuna mishi dariya dan siririn kafan shi ko dan kun ga shi siriri? Yace to wallahi wannan in an dora shi a sikeli sai ya fi dutsen Uhudu nauyi. Me yasa? Imanin da yake da shi, tauhidi da yake da shi. Sai ka tara ƴan lukutanku masu ha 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 da tsoho mai hmm hmm hmm, ka tara da ƙartin banzan na masu ƙaton ciki, da wannan jibga jibgan baƙaƙen kaman samudawan naku na Tijjaniya. Wallahi a zo a ɗauki wannan bawan Allah a ɗora shi a sikeli, in dai sikeli ne na awun tauhidi, na rantse ma da Allah sai kaga naku sun koma fankon ashana, sai dai cilla su sama. To haka ne, abun ba a jike ke ba, zuciyar in ta tsarkaka tana da tauhidi to daidai ne. Amma duk kuɗinka, duk mulkinka, duk kyan lafiyarka, duk jikinka, ko ubanka wai in baka da tauhidi, na rantse da Allah kai fankon ashana ne. Ka gane ko?